To, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. So ƙarin bayani dangane da Kooscription airdrop, wanda dama kamar na faɗa, idan mun yi season 1, yanzu muna season 2 airdrop, wanda kuma wanda bai yi season 1 ba zai iya season 2. Already muna cikin season 2 airdrop kamar yadda muka fara yi. So kuma bayan mun fara season 2, har ma nake cewa duk wani abun da ya kasance akwai ƙarin bayani ko kuma akwai wani ƙari da za mu yi, duk zan sanar. Idan ko wasu sun hango wani abu dai wanda ya zama na wajibi sai an yi, duka zan sanar. To, already dama abubuwan nasu ba guda ɗaya ba ne. An gane? Kai, hatta minting wannan NFT da muka yi kwanakin baya, shi ma ba dole ba ne. Sai dai hakan zai ƙara mutum portion ɗin airdrop ɗinsa. Minting NFT zai ƙara mutum portion na samun airdrop ɗin fiye da wanda bai yi ba. So muna kan season 2 airdrop. Idan muka duba, za ku ga anan wajen token, za ku ga swap, za ku ga stake, za ku ga inscribe, za ku ga marketplace, za ku ga NFT, wannan NFT coming soon. Sannan za ku ga bridge, sannan za ku ga OG reward. So abin duba, sannan kuma ga daily check-in wanda muke yi. Daily check-in event shine wanda muke yi kowane rana. Sannan kuma ga Mysterious Cave wanda muka yi minting. Sannan wa'innan ga su nan, they are coming soon. So kun ga hakan kenan ya nuna airdrop ɗin maybe long long journey ne. Long journey ko long term airdrop ne, wanda ba wai abu ne da za a yi shi a kammala ba. Amma duk da haka akwai lokacin da za a zo a ce to, waɗanda suka yi season 1 za a ba su nasu, waɗanda suka yi participating a season 2 za a ba su nasu. Maybe nan gaba su ƙara fitar da season 3. Allahu a'lam. To, sannan kuma a daily check-in event akwai bayanin da na yi jiya a rubutu, kuma tun wancan ma akwai na yi bayani. Na ce a rana za a ba mutum wannan OG reward, za a ba mutum OG reward guda 50. Idan mutum ya yi kwana 3, za a ba shi wani box, gashi nan, shi ma mai ɗauke da reward a ciki, box guda ɗaya. Sannan idan mutum ya yi kwana 7, zai samu OG reward 500. Haka idan har mutum ya yi missing kwana ɗaya, to za a sake mai da shi daga baya, kuma ba lallai ba ne ya sake samun wa'innan kwanakin da suke buƙata ba a kammala airdrop ɗin ba. An gane? Misali, idan suka ce kwana 30 suke so a yi airdrop ɗin, so kun ga idan mutum ya yi kwana 3 a jere, ya yi kwanakin nan, adadin kwanakin nan gaba ɗaya, zai samu waɗannan reward ɗin. So da zarar mutum ya yi missing kwana ɗaya, so za ga ya an mai da shi baya. Kuma ba lallai ba ne ya sake samun wa'incan kwanakin ko kuma kwanakin da ya yi missing ba a kammala airdrop ɗin ba. To already dai jiya na yi bayanin. Kuma tun farko ma na yi bayani, jiya na yi rubutu, kuma a bidiyo na farko na yi bayani. To wannan dai kamar yadda suka faɗa, suka ce bari mu dawo kan season 1 airdrop. Kun gani? Wannan na taɓa yin bayanin shi don na ga kamar ana so, ko da yake duk da ba dole ba ne kamar yadda na faɗa, amma gudun kada wani abu ya faru, sai dai ba dole ba ne gaskiyar magana. Abu ne wanda aka fito fili aka bayyana maka shi. An gane? An fahimta? Kada mutum ya kasance a'a, mutum bai da gas fee ya takura kansa sai ya yi. Idan har mutum bai da shi, a haƙura. Don ba dole ba ne. Idan kana da hali kuma za ka iya yi. Ga shi nan, step 1: according to your inscription holdings, trading value or OG reward, you will receive different airdrops. Kun ga according to your inscription holding da kuma trading value da OG reward, mutum zai receiving different airdrops. So kun ga hakan ya nuna cewa ba wai gaba ɗaya waɗannan abubuwan sai mutum ya yi ba. Idan mutum ya yi, ya sayi token, ya yi swapping, ya yi staking, ya yi inscribe, to duka dai mutum zai ƙara samun portion, wani portion na airdrop fiye da wanda bai yi ba.
An fahimta? Sannan kuma idan har mutum bai da halin da zai yi waɗannan abubuwan, bai da halin da zai sayi KCS, KuCoin token, so mutum kawai ya ci gaba da yin season 2 airdrop ɗin kamar yadda muke yi na claiming point, na claiming reward. Shine OG, wannan OG reward. Shine wanda muke daily check-in. Ga shi nan, kun ga my bag, my bag, kun ga gasu nan suna ta taruwa. Ina da OG reward 475. Ko da wannan mutum ya ci gaba da yi ya wadatar. Ba dole ba ne sai mutum ya sayi token, ya yi swapping, ya yi staking, ya yi inscribing, ya yi waye, wane ne, wane ne, ya yi pricing, duk waɗannan ba dole ba ne. Amma haka yin hakan zai ƙara mutum samun airdrop. An fahimta? To abu na farko, da zaran kun shiga sai ku danna wajen token ɗin nan, gashi nan, sai ku taɓa wajen. So kun ga yanzu mun taɓa, to sai mu jira. Yauwa, to kun ga nan sun nuna mana muyi minting, mint, mint now. Sannan mint now, ga nan mint now, ga mint now, mint now. An fahimta? So wajen da aka nuna mint now, gashi nan KCAI, KCAI, sai mu zo wajen sai mu taɓa. Ba na BTC za a taɓa ba. Ba na BTC za a yi minting ba, na KC sai a zaɓi guda ɗaya, token guda ɗaya, sai a yi minting. Idan kuna so bayan kwana 2 haka sai ku sake shiga ku yi minting. An gane? To yanzu za mu taɓa a nan wajen na KCAI, sai mu taɓa wajen muyi minting. So kuma ba dole ba, wannan ba free ba ne, dole sai da gas fee. So kun ga wancan lokacin na ce a wancan zero point wani abu, 0.4 ko 0.5 da aka sissiya, na ce zai wadatar. Abun da ya sa na ce wancan zai wadatar saboda yin wa'innan ba dole ba ne. Yin wa'innan ba dole ba ne. So amma duk wanda yake son ya yi wannan zuwa yanzu, to dole ya ƙara gas fee, aƙalla zai kai dala 2 at least. To da zaran kun zo sai ku taɓa kan confirm. Yauwa, so kun ga yanzu mun taɓa kan confirm, sai mu jira. Yauwa, sai mu jira. Kun ga yanzu ina da 1.7 USDT. Wato kun ga yanzu ya yi minting, sai mu dawo. Wato kun ga na yi minting ɗin, na yi shi. Sannan kuma ga na BTC, ga na Hub. Ba mu gwada yin na Hub mu gani. Mun yi guda ɗaya, za mu iya yin wannan ma. Ko OG na Hub, ga na Hub a nan. Tunda minting ɗin ba wani abu suke ɗauka ba. Za ku ga ma kusan free ne, amma dai dole ya kasance akwai gas fee ɗin. Don kwata-kwata abun da suke ɗauka ɗan kaɗan ne. Yauwa, to kun ga shi ma mun yi minting, kun ga gashi nan minted, mint success. So kun ga mun yi na biyu kenan. So ga wani nan a ƙasa shi ma. So in muna so za mu iya yi saboda ba wani abu bane ake ɗauka a gas fee ɗin. Bari ma in nuna muku mu ga me a me suka ɗauka. Kun ga gas fee ɗin mu tamkar ma ba a taɓa shi ba. Ɗazu na nuna muku. Buɗe mana. To network. Yauwa, to kun ga ba wani abu ake ɗauka ba, gashi nan 1.7. Kun ga hakan ya nuna ba wani abun a zo a gani suke ɗauka ba a gas fee ɗin. So mun riga da mun gama da wannan, mun yi minting guda biyu. So in kuna so za ku iya yin duka, amma ya danganta ku duba idan wajen ɗaukan gas fee ɗin ku duba nawa ake za su ɗauka. Kun fahimta? Sai mu dawo nan wajen Wajen swap. Ok, ina zuwa. Ƙara confirming. To kun ga yanzu mun ƙara yi. Just kawai ko da guda ɗaya kuka yi is okay. An fahimta? Yawwa, so na mu shiga. Mu dubi wanne za mu ɗauka. Ok. Sai mu dawo nan wajen swap, sai mu taɓa wajen. Ok. Ba swapping za mu fara yi ba, dole da mun dawo wajen token ɗin har yanzu. Sai mun sake, ba wajen swap za ku shiga ba, wajen token. Da zaran kun shiga wajen token, sai ku dawo nan wajen KCAI. Gashi nan, ko KCAI ko kuma KCCS ko kuma ILKC. An gane? Yawwa, to sai ku zaɓi guda ɗaya a cikinsu. Tunda dai, yes, sai ku zaɓi ɗaya daga cikinsu. Ku zaɓi guda ɗaya a cikinsu. Misali, bari mu zaɓi ILKC. Sai mu dawo nan wajen inda nake nuna muku da arrow nan, kuna gani? Sai mu danna wajen. Sorry. Ba shi za mu danna ba. To ina ga wajen, bari mu gwada danna wajen KC. Duk ba shi bane ba dai. Yawwa, to na gano wajen, ga inda za mu shiga. Ɗazu na shiga wajen swap, alhali kuma ba wajen ba ne. Ba wajen swap za mu shiga ba. Ba mun riga da mun yi minting ba, minting muka fara yi. So next abun da za mu yi shine sai mu dawo nan wajen marketplace. Ga shi nan inda nake nuna muku da arrow, marketplace. Sai mu taɓa wajen. Yawwa, to sai mu jira zai buɗe mana. Za ku gan su text ɗin ga su nan, da kuma floor price da volume da kuma value ɗin shi da total value da market cap na kowanne token a cikinsu. Ga su nan KCC, ILKC, ga su nan dai da yawa. To sai mu zaɓi wannan wanda nake nuna muku, ga shi nan ILKC. Yawwa, to sai mu taɓa shi ILKC, sai mu taɓa shi. To zai sake buɗe mana. So za ku ga saboda da shi za mu using. A to a ILKC ma sai mu duba wanda yake da minimum price. Saboda za ku ga price ɗin ya bambanta, wani $1.1, wani kuma one, za ku ga dai price ɗin ya bambanta. Za ku ga wani one, gashi kun ga kamar wannan $1.4 da dai sauransu, za ku gan su har na two ma. So saboda ba ma son mu tsananta, duk da dai kuma ba dole ba ne, to it's better a yi da wanda dai price ɗin shi ya kasance ba yawa ne gare shi sosai ba. So sai mu dawo mu zaɓi wanda yake 1.1, gashi nan aka inda aka nuna mana value or buy. To sai mu danna kan buy, gashi nan, sai mu danna kan buy. Sai mu jira saboda muna da KuCoin a wallet ɗinmu.
Wanda ya kai 1.7. An gane? So abun da ya sa na ce a nemi aƙalla na dala 2, saboda akwai NFT da suke pending wanda dama sai nan gaba za a wannan. So kun ga ga abun da za a ɗauka 1.1. So ga abun da za su ɗauka, sai mu danna confirm, muyi confirming transaction ɗinmu. So kun ga ga shi nan yana wannan, muna siya. So whether the buy completed depend on the, sai mu ɗan jira kamar 30 ko 1 minute, 30 second ko 1 minute. Yauwa, so kun ga buy completed. Ga already mun riga da mun siya, ga shi nan buy successful. Buy complete, sai mu danna kan OK. Yauwa, so kun ga mun riga da mun gama wannan shi ma. Mun sayi wannan LKC, ILKC guda 250. So mun riga da mun gama wannan, sai mu dawo wajen swap. An gane? Yauwa, to sai mu taɓa kan swapping. To kun ga already mun riga da mun siya, mun dawo kan swapping. Mun dawo wajen swapping. Balance ɗinmu muna da 250. To sai mu danna muyi swapping ILKC to mene? Mu ILKC. Okay, to sai mu sa. Okay. Sai mu sa na so. Yauwa, so kun ga muna da 250. To yanzu za mu yi swapping, sai mu sa kamar 150 misali. Yauwa, so kun ga za mu yi swapping guda 250. An gane? Yauwa. So za mu yi swapping guda 250, sai mu danna kan swap. Sai mu jira. Sai mu lura da duk kowane transaction, shin akwai gas fee ne ko babu. Idan har ya kasance duk transaction da za a yi akwai ɗaukan gas fee, gaskiya ina ga dala 2 ma ba zai wadatar ba. So kun ga ga abun da za su ɗauka, sai mu danna confirm transaction. In sha Allah za a samu alkhairi da wannan. Mu jira kaɗan kamar 30 second ko 1 minute haka ya gama swapping ɗin. Yauwa, so I think swapping ɗin yayi. Za mu jira. Yauwa, to kun gani swap completed. Already kun ga mun riga da mun gama wannan. Mun yi swapping guda 150. Kun ga ga sama balance ɗinmu guda 100. Sannan kuma ga wanda muka yi swapping ga shi nan ya zamo 150. An fahimta? So next abun da za mu yi shine, sai mu shiga wajen inscription. Ga shi nan wajen inscription, inscribe. Yauwa, to sai mu inscribe, upload an image or enter the text to inscribe. Na san za ku iya tuna wannan wanda muka taɓa yi. So, na ton, a'a, akwai dai wani airdrop da muka taɓa yi a Telegram. So sai mu dawo wajen deploy. Yauwa, cika, sai mu sa misali. Ma mu sa sunan, sa prof. Okay, so prof ma is ya wadatar. Ɗaya, biyu, uku, huɗu. Dama nambobi guda huɗu ina ga suke buƙata. Enter the total supply. Total supply.
Sai mu sa, yauwa, so total supply za mu saka. Sai kuma limit per mint. Ok, mun tsallaka daga token swap, staking ya kamata mu yi, ba inscribe ba. Sorry, na manta. Mun tsallaka daga token sai swap sai staking. So yanzu kan staking za mu dawo before inscribe. An gane? Kafin wajen inscription dole sai mun fara mun yi staking. So yanzu za mu koma baya mu dawo mu yi staking. Yauwa. Sorry, kuyi haƙuri, na tsallaka ne. To kun ga yanzu gashi nan inda aka nuna mana stake ILKC to earn AC. Kun gan shi nan? Yauwa, to sai mu yi staking ɗinmu. Sai mu danna wajen claim ko kuma mu saka amount ɗin. An gane? So yes, ina yake ne? Yauwa. Sai mu danna wajen staking. Yanzu kun ga N ga stake ILKC to earn AC. Bara in ƙara zooming ɗin shi don ku gani. Da yake ta gefen ba zai fito ba. Iya nan ne dai dama. Iya rubutun, ba wani rubutu a nan wajen. So stake ILKC to earn AC. To kun gani, your stake 0, ACN 0, kun gani ba? So me za mu yanzu? Tunda dai ba mu yi staking ba, ballantana mu yi claiming. So sai mu danna wajen plus ɗin nan. Idan muka danna, kun ga stake ILKC mu ya fito. Dama guda 150 muka saka wajen swapping. Mun yi swapping, yanzu kuma staking. Ko ba haka ba? Gashi nan a sama daga swapping, daga token swap yanzu staking. To da zaran kun zo ku danna wajen plus ɗin nan, kuna dannawa zai fito muku da wannan, ga token ɗinmu da muka yi swapping. Gashi nan 150. To sai mu danna mu saka 150 mu. Yauwa, so kun ga mun saka 150. Yanzu za mu yi confirming transaction ɗin. Idan muka yi staking ILKC za mu na earning AC. An gane? Sai mu danna confirm. Sai mu danna confirm, mu yi confirming transaction ɗin. Yauwa, so kun ga sun sake nuna mana maximum ɗinmu na wannan token ɗin. Shin haka muke so mu yi? Sai mu sa yes, mu danna next. Sai mu danna approve. So harka ce ta gas fee, amma gas fee ɗin ba wani mai yawa ba ne za su na ɗiba. Sai mu jira ya yi confirming. Kun ga nan gashi nan yana ta circulating, yana so ya yi confirming transaction ɗin. So kun ga ya sake dawo da mu. Shawara, ina ba ku shawara kuna amfani da Mises Browser a irin airdrop ɗin nan. In ta cikin wallet ne zai ta wahalar da mutum. Sai ku danna confirm. Mises Browser adding extension. So kun ga sai mu jira. Yauwa, so kun ga staking ɗinmu yayi. Kun ga staking ɗinmu yayi. Kun ga yanzu an ɗauke su daga balance. An ɗauke ILKC. Kun ga an ɗauke ILKC daga balance ɗinmu. Yanzu mun riga da mun yi staking, sai mu yi cancel, mu yi back. Yauwa, to kun ga already mun riga da mun yi staking ɗinmu, gashi nan. Kun ga ga namu mu ma 150. An gane? An fahimta? Gashi nan. Kun ga 150 your stake. Kun ga ya zamo past tense. Mun riga da mun yi staking guda 150. To za mu na earning AC. Za mu na earning AC. To abun da za mu na earning ɗin kuma ya danganta. Wataƙila bayan kwana 2 ko 3 haka, ko kuma daga gobe, duk wani wanda ya yi, idan kuka shiga za ku gani. An fahimta? Mun yi token, mun yi token, mun gama da token, mun gama da swap, yanzu muna kan staking. To staking ma mun riga da mun yi. Ku lura sosai da kyau, ku lura sosai da kyau.
Babu yanda za a yi mutum ya zo ya ce a'a, bai ga yanda ake kaza, yanda ake kaza ba. Kun ga dai yanda nake yi, kuma kuma za ku iya yi. So lura ne kawai ake buƙata. Lura ne, duk yanda na yi kowa zai iya yi. Duk yanda na yi kowa zai iya yi. Lura ne kawai. Da zarar mutum ya kau da hankalinsa zuwa wani waje, to zai ce bai ga kaza ba, bai ga kaza ba. Amma lura ne ake buƙata. A tsaya a fahimci abun da kyau, don za a samu alkhairi sosai. Ina mai tabbatar muku. So kun ga mun yi staking guda 150. To wataƙila ko daga gobe ko jibi, Allahu a'lam, staking ɗinmu zai fara counting. Zai fara counting a nan. An gane? To duk sanda muka yi claiming, kamar yadda na ga a rubutunsu a ɓangaren season 1, duk sanda muka yi claiming, muka danna kan claim, abun da muka yi claiming ina ga zai taho mana a matsayin ko OG reward ko kuma reward ɗinmu. An gane? To duka dai za mu gani next in the following days. An gane? Yawwa. Don haka kada a damu, idan har muka ga muka yi claiming reward ɗinmu, to za mu ga ina zai dropping. Sannan kuma zan faɗi inda zai dropping in muka ga in na yi claiming nawa ko kuma kowa ya yi claiming, za mu ga inda zai dropping. Sai mu ga next bayanin da za mu yi a kai. An fahimta? To mun gama da stake shi ma. Yanzu ba lokacin claiming saboda reward ɗin bai fara sauƙa ba. Ko na danna claim ma, maybe su nuna min there is nothing to claim. Kun gani? Ba zai ma shiga ba saboda babu wani abun da na tara tukunna. So ga su nan dai da yawa da dama. Kun ga wa'innan duka ban yi su ba, kuma mutum zai iya yin su. Yana da, in kuna da ra'ayin yi, duk za ku iya yin su. An gane? Ya wai iya kuɗinka iya shagalinka wannan airdrop ɗin. Iya kuɗinka iya shagalinka, duk za ku iya yin sauran idan kuna so, idan kuna buƙata. Kun ga a wannan wanda na yi yanzu, ga iya adadin LKC. Okay, ILKC stake, adadin ILKC da aka yi staking 11,780,692. Ni kuma ga nawa nan. So kun gani? Haka idan ina so zan iya zuwa in yi staking wannan ma, in siya in yi staking ɗin shi. An fahimta? Haka wannan ma in yi staking ɗin shi. Haka in ina so, idan ina so zan iya staking wannan ma. Ko misali, kun ga yanzu na yi staking, ba sai na siya ba. Ba sai na siya ba saboda na riga da na yi staking da ILKC nawa 150 ne, kuma na riga da na yi staking ɗinsu gaba ɗaya. Da a ce guda 100 na saka, zai ragu, zai kasance 50 ne zai rage min. An fahimta? To zan iya zuwa 50 ɗin da ya rage, zan iya zuwa in yi staking ɗin shi, in yi staking ɗin shi, in dinga samun DC. An gane? Da a ce ban yi staking guda 150 ɗin nan gaba ɗaya a nan ba, to zan iya raba su gaba ɗaya, in yi staking wannan, in staking nan, in staking nan, in staking nan wajen da wannan 150 ɗin. Amma kawai na yi staking ɗin shi a gida guda. An fahimta? So idan kuna so za ku iya yin staking na wa'innan gidajen gaba ɗayansu. So mun gama da stake, sai inscribe, sai mu shiga wajen inscribe. Idan muka shiga wajen inscribe, sai mu dawo wajen deploy. Sai mu sa kamar yadda na sa ɗazu. Prop. Yawwa, so mun saka prop. Sai na zuwa. Alright, so yanzu mun zo wajen inscribe. So muna wajen inscribe, mun danna wajen deploy. So kun ga na sa sunana prop, sai total supply misali za mu saka 10. Sai mu dawo nan wajen limit per mint, sai mu sa 1. Okay. Nan wajen limit per mint sai mu sa 1. Yawwa, so kun ga mun riga mun saka wannan, sai mu danna confirm. Yawwa, so mu jira. Yawwa, so za mu confirming transaction ɗin. Yawwa, sai mu jira. Yawwa, so I was thinking Ya riga da yayi duk da ma. Tunda ya riga da yayi, na ji notification transaction ɗin yayi, ni kuma na zo na ƙara dannawa. So hakan ya nuna yayi. Kun ga yana confirming transaction ɗin. So zan ji notification. Yauwa, kun ji notification ba, hakan ya nuna yayi. So shikenan, wannan dai shine yanda za ku yi, ku yi inscribing ɗin. Ga nan wajen image. To wajen deploy dai shine wanda muka yi, okay. To shine na deploy ɗin dai. Duk da dai dama ba dole ba ne. So NFT kuma gashi mun riga da shi ma marketplace mun yi duka wa'innan guda huɗun, mun riga da mun yi su. Mun yi, mun gama da token, mun gama da swap, mun gama da stake, mun gama da inscribe, mun gama da marketplace. NFT kuma sun ce coming soon. Sai wajen bridge. So wannan shi ma ba dole ba ne. Na KKC bridge. An gane? So sai kuma OG. OG reward shine wanda muke claiming daily. Already shi kuma muna samu. An fahimta? Yauwa. So wannan dai shine a takaitaccen bayani, ko in ce bayani dangane da abun da muka ƙara hangowa a dangane da Kuscription airdrop season 2. So Allah ya taimake mu, Allah ya ba mu sa'a. Kuma wanda na faɗa ba dole ba ne idan har mutum bai da halin da zai ce zai sayi gas fee ya yi waɗannan abubuwan, ba dole ba ne. Su kansu sun faɗa. Su masu project, masu wanda suka za su ba da airdrop sun faɗa. Kun ga har da suka ce OG reward. Kun ga reward su ne wanda muke tarawa. To ya danganta da wanda mutum zai iya yi duka dai. Allah ya taimake mu, Allah ya ba mu sa'a. Idan wanne ne? Yauwa, batun wanda muka yi a season 2 wajen token swap, stake, inscribe duka wajen, musamman ma wajen staking ɗin nan. Idan muka dawo, idan abun ya fara taruwa, earning ɗinmu ya fara taruwa a nan, so in muka claiming za mu ga ina za mu gan shi. Shin zai dawo a matsayin OG reward ne ko yaya ne? Duk dai za mu gani. Wannan da na faɗa mutum zai iya yin su wa'innan gaba ɗaya, mutum zai iya yin su. Da zaran kun yi swapping, in kuna so ku yi wa'innan duka gaba ɗaya, to kada ku yi staking duka ILKC ku a waje ɗaya. A'a, ku raba duka gidajen. In kuna so za ku yi waɗannan dukansu. Ni already na riga da na yi guda ɗaya. An fahimta? Yauwa. So wannan dai shine bayani dangane da airdrop season 2 airdrop na Kuscription airdrop wanda KuCoin exchanger suna supporting ɗin shi. So kuma Mi Ventures sun yi investing dala miliyan 4 a seed round ɗinsu. So Allah ya taimake mu ya ba mu sa'a. Assalamu alaikum.